Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barka da warhaka, barka da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran 12 wanda ni Fatima Hassan nake kawo muku. A yanzu dai za mu buɗe labarun namu da ƙasar Kamaru, inda a jiya ƙungiyar limamai na ƙasar Sidimik ta gudanar da babban taron addu'a na ƙasa da ya haɗa da limaman jihohi guda daga sassan daban-daban tare da sarakuna domin addu'a da fatan zaman lafiya a ƙasar a daidai lokacin da zaɓen shugaban ƙasa ke zuwa, wanda za a gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba mai kamawa. Sai kuma mu leƙa can ƙasar, inda shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya isa Yamai a ranar Laraba domin yin ziyarar aiki ta kwana 2. Deby dai ya samu tarba ta musamman daga wurin shugaban Nijar Janar Abdulrahmani Tiani da manyan jami'an gwamnatin ƙasashen biyu da ke yankin Sahel. Sun sha alwashin kyautata alaƙa da ke tsakaninsu a fannin tsaro da yankin kuma ke ci gaba da fama da hare-hare masu tayar da ƙayan baya. Sai kuma babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbehun, inda ya ziyarci jihar Kano yayin da ya ƙaddamar da bikin buɗe sabbin gidaje da ake gina wa jami'an 'yan sanda waɗanda aka gina a shelkwatar 'yan sandan da ke Bombay da kuma kan hanyar zuwa Zaria da adadinsu ya kai 300 da kuma saura. Ministocin ƙasar Ghana guda biyu sun rasa rayukansu a wani haɗarin jirgin sama da ministocin suka hada da ministan tsaro Edward Oman da kuma ministan kula da muhalli Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, tare da wasu mutum shida a sanadiyar hatsarin helkwatan wanda ya auku a jiya Laraba a yankin Ashanti na ƙasar ta Ghana. A yanzu kuma za mu leƙa mu ga inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da wani sabon tashin hankali da ya ɓarke a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda a cewar ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam aƙalla fararen hula 319 ne aka kashe tsakanin ranar 9 zuwa 21 ga watan Yuli a yankin Rutshuru da ke lardin Kivu, lamarin da aka alakanta shi da ƙungiyar M23 da ke ɗauke da makamai da ke samun goyon bayan wasu dakarun sojin Rwanda, wanda kuma akasarin waɗanda aka kashe manoma ne daga wannan yankin. Sai kuma can ƙasar Rwanda, inda za ta bai wa 'ya'ya mata masu shekaru 15 a ƙasar damar samun magungunan kariya daga ɗaukar ciki, bayan majalisar dokokinta ta amince da wata sabuwar doka da za ta taimaka wajen daƙile ɗaukar cikin da ƙananan yara mata ke yi, lamarin da ya haddasa cece kuce a ƙasar da akasarin al'ummanta masu ra'ayin mazan jiya ne. Sai kuma fadar Rasha inda ta Kremlin, inda ta bayyana ganawar da aka yi tsakanin shugaba Vladimir Putin da wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff a matsayin mai muhimmanci na kwana 2 gabanin shigar cikar wa'adin da Amurka ta baiwa Rasha na amincewa da shirin tsagaita wuta tsakaninta da Ukraine ko ta fuskanci sabbin takunkumai. Sai kuma shugaban Amurka har ila yau Donald Trump, wanda ya ba da umarnin laftawa ƙasar India ƙarin haraji kashi 25 saboda yadda ƙasar ta yi gaban kanta ta siyo man fetur daga Rasha, inda ya zuwa yanzu jumlar harajin kashi 50 kenan Amurka ta lafta kan kayayyakin da ake shigowa da su daga India, adadin da ya shiga jerin haraje-haraje mafi girma da gwamnatin Trump ta kakkaba. A yanzu kuma ofishin jakadancin ƙasar Sin a Burtaniya ta yi tir da kakkausan kalamai kan rahotannin da ke cewa tsohon Firaministan Burtaniya Boris Johnson ya ziyarci yankin Taiwan na Sin da ikirarin ya yi wa ƙasashen yamma da kuma ƙulla yarjejeniyar tattalin arziki da yankin. A yanzu kuma za mu leƙa mu ga inda Hiroshima ta cika shekara 80 tun lokacin da Amurka ta jefa bom ɗin ƙare dangi kan birnin Japan, lamarin da ya kashe akalla mutane 200,000. Kwanaki 3 kuma bayan Nagasaki shi ma ya samu ƙasa a cikin wani harin bom ɗin na nukiliya, lamarin da ya faru ne a ranar 6 ga watan Agusta na shekarar 1945. A daidai wannan gabar kuma za mu kawo ƙarshen shirin na labaran 12. Ku tara zuwa anjima domin sake sauraron wasu sabbin labaran domin sanin halin da duniya take ciki. Ni Fatima Hassan nake cewa da ku bisalam.